Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 20 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. A cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, mun gaya muku dalla-dalla irin yadda al'amuran suka kasance tun kakin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli kawo yanzu, inda har yanzu Isuhu Muhammadu ya kasa samun hujjoji da dalilan da za ya kare kanshi. Sai dai masu goyon bayan shi su hito su yi zage-zage, su yi ƙazafe-ƙazafe, su yi shirace-shirace zuwa ga magoya bayan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Har shi kan kanshi bai kuɓuta ba daga zage-zagen magoya bayan Isuhu Muhammadu. Kai karewa da ƙaro, waɗanda suka san Isuhu Muhammadu ciki da bai sun tabbatar da cewa wasu rubuce-rubucen da ake yi da zage-zage da ƙazafe-ƙazafe, alkalamin hannun shi ne. Abin da ya ƙara tabbatar da wannan zargi. To kuma shi sanin kowa ne, kowace al'umma da irin nata tsari da irin tata al'ada. Ko a zamanin jahiliya akwai ƙa'idodi da sharuɗan da duk wanda ya yi ƙoƙari ya ƙetara su, to sai ya game da hushin wannan tsari da kuma ƙa'idodi na ita waccan al'umma. Addinin gargajiya take yi ko kuma maguzawa ne, a tarihin duniya dai kowace al'umma tana da ƙa'idodi irin nata. To mu kasancewarmu musulmi waɗanda ke gabauta Allah, akwai ƙa'idodi da sharuɗan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gindaya mana, bai bar mu kara zuba ba, sai da ya turo mana manzon tsira ya fayyace mana tsakanin zare da abawa, ma'ana bambamcin kwari da baƙi. Duk mai mai da gaba gabas ya sallah ya san menene ake ce ma girman amana da kuma illolin da ke tattare da saɓa ma alkawali, kasancewar a iya sa shi cikin rukunin abin da ake kira da suna zalunci. Sharaɗi na farko da mahaliccin kowa da komi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gindaya ma kanshi, ya ce ba ya ƙamnar zalunci kuma ba ya ƙamnar azzalumai. To shi dai sanin kowa ne, al'amarin 26 ga watan Yuli zalunci ne da cin amana tsantsa, domin ba a yi shi ba don ci gaban ƙasarmu ta Nijar. An aiwatar da shi ne domin biyan buƙatar kai da kai. Kuma sannu a hankali ana tahiya, rana na hitawa ta faɗi, dare ya yi sahiya ta waye, gaskiya tana hitawa hili. Sannan kuma game da wannan al'amari, sai in mutum ya ƙi Allah, domin kakin mu kasance 'yan siyasa, gar mu mance da cewa mu musulmi ne. Har ila yau idan aka dibi tarihin siyasar Isuhu da Bazoum, a iya cewa gwagwarmayar da muka yi mu magoya bayan jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya da kuma sauran abokanan hulɗarmu waɗanda suka kama mana gwagwarmaya irin ta siyasa, sai mu gode ma Allah. Jam'iyyar mu da jagororinta da kuma dukkan mutanen da muka yi zaman azawa takara, Allah ya biya su, ya yi musu na'ima. Kenan dole mu gode ma Allah sai ya ƙara mana. In kuma muka butulce mishi, to sai mu gode ma azabar Allah. Kenan a iya cewa wannan ce ta samu da yawa daga cikin shugabannin ita wannan jam'iyyar siyasa ta mu ta PNDS Tarayya, a sahun gaba tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar, Isuhu Muhammadu. Duk ni'imar da ya kamata a ce Allah ya yi ma bawan shi, to ya yi ma Isuhu ita. In siyasa na biya, to ta biya Isuhu, saboda ta yi mai wando, ta yi mai riga, amma kuma sai ya butulce mata. Isuhun da aka sani da gwagwarmaya irin ta siyasa, yau a ce an aiwatar da juyin mulki cikin ƙasar mu ta Nijar, al'amara ta kowane ɓangare, ta kowane fanni suna ta fancakalewa, amma ya kama bakin shi ya yi shiru, sai dai ya kai gabas ya komo yamma. Waɗanda ke ga goyon bayan shi suna ta hitawa, suna yabo, suna ƙarawa. Guide intergénérationnel ya yi panel can, ya ce ga yadda za a yi a samu ci gaba da dai sauransu. Alhali Ƙasar mu sannu a hankali tana narkewa kamar kyandir. Kenan komin ƙarancin hankali gami da tunanin mutum ya san cewa Isuhu ya yi butulci. To da yake Allah Allah ne, ya iya gwada ma kowa iyakar shi. A dibi arzikin da Isuhu ya tara a ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Duk da kasancewar shi ba ɗan kasuwa ba, kuma babu wata sana'a takamaimai da za a cewa ga ta ita ta bashi waɗanga maƙudan kuɗi. To ko a so ko a ƙiya, wajen Allahu babu aikin banza, babu élément neutre. In ka ga abu ba zunubi ba ne, to ka tabbata lada ne. Lalle Isuhu ya aikata abin da rayuwar shi take so, amma kuma Allah ya gwada mishi shi ne ya halicci sama da ƙasa da abin da ke da kwai a cikinsu. Duk wagga dukiya da Isuhu ya tara, a iya cewa hankalin shi bai kwanta ba, saboda ba ya cin moriyarta. Ƙaramin misali daga cikin misalai da yawa, lokacin da Isuhu ya zo wa'adin ƙarshen mulkin shi na shekaru 10 da ya yi cikin ƙasar mu ta Nijar, kowa ya yi tammaha, ya yi zato za a koma da rayuwa cikin garin Ɗan Daji, inda ya gina wani katafaren gida na alfarma irin na a zo a gani. Amma Isuhu bai rayu ciki ba, sai dai ya yi shan ruwan tsuntsaye lokacin da ya je vacances 'yan kwanaki kaɗan ya yi a cikin wannan gida. Duk da kyawun shi da girman shi, yana nan aje a matsayin ƙaddarar ba a amfani da ita sai lokaci zuwa lokaci. In Ɗan Daji ba ta zamanuwa a gare shi, kowa ya yi tamaha za ya komo da rayuwa cikin garin Illela, inda nan ma ya yi wani katafaren gida irin na a zo a gani na alfarma. Shi ma gidan nan yana nan aje, ya koma kamar kwango, sai dai wasu su yi amfani da shi, saboda Isuhu baya iya rayuwa a cikin shi. Idan muka zo a birnin Tawa, haka al'amarin yake. Isuhu yana da gidaje na alfarma irin na kece raini. Nan ma waɗannan gidaje sai dai wasu mutane su yi rayuwa a cikinsu. Idan muka koma cikin jihar Zinder, a can garinsu na Maja, Isuhu ya yi wani katafaren gida shi ma na alfarma, nesa saman hanya kana tsinkayen shi fari fet da shi, shi watakila bai ma taɓa ganin shi ba sai dai cikin hoto. Haka al'amarin ya kasance a cikin birnin Zinder. Sai kuma uwa uba wani katafaren gida da ya laƙume ekoki da yawa da ke cikin anguwan nan ta birnin Yamai da ake kira da suna Losagungu. Gidan da a iya ƙiyasta girma da faɗin shi tsawon kilomita 4 da 3, tun a shekarar 2019 ake gina shi. Gida ne na alhurma, duk abin da ya kamata a sa ciki an sa, amma kuma cikin iyawar Allah Isuhu ya kasa zama a cikin shi, sai ya komo da rayuwa cikin gidajen kwambo mallakar ƙasar mu ta Nijar. Abin da ke nuna cewa duk yawan dukiyar da Isuhu ya tara, a ce ba ya iya rayuwa cikin gidan shi na kanshi, sai dai a cikin wasu gidaje mallakar gwamnati, ko kuma a'a, an saida mushi su daga ɓoye, 'yan ƙasa ba su sani ba. Wannan tambaya tana buƙatar haske. Sannan kuma uwa uba a tsakiya ta birnin Paris, wurin da ake kira da suna 16e arrondissement, Isuhu yana da wani katafaren gida wanda zancen nan da ake, ɗiyan shi ke rayuwa a cikin shi, suna da nationalité française da suka gada daga ma'aifiyarsu Malika da ta samu tun a shekarar 2000, shekaru kusan 26 kenan da suka gabata. Na san wasu za su tambaya, me yasa ba su iya zamanawa Nijar su ci gaba da karatu a matsayinsu na 'yan ƙananan yara? Gar a mance cewa nawa ɗan mutanen Tukunus cikin hadamniya irin tashi, ai ya ce ya liƙe ekwalkin nan mallakar ƙasar Faransa da ake kira da suna La Fontaine, inda waɗannan yara can ne suke karatu. Dalilin liƙe wannan makaranta yasa suka komo su ci gaba da karatunsu cikin ƙasar Faransa. Na san nan ma da yawa za su aza ayar tambayar cewa watakila babu makarantar boko irin wadda ta dace da su cikin ƙasar mu ta Nijar. Ita ma wannan tambaya tana buƙatar haske, musamman ma ga waɗanda ke kuwa cewa labasan ninu mun samu souveraineté, mun ishi kanmu da kanmu. Isuhu yana ji yana gani wannan gida da ke gare shi a ƙasar Faransa, sai dai ya gane shi cikin hoto, kasancewar hukumomin ƙasar Faransa Sun haramta mishi shigowa cikin ƙasarsu sakamakon zargin shi da suke yi yana da hannuwa dumu-dumu wajen murɗa wuyan demokaradiyya cikin ƙasarmu ta Nijar. Duk wagga tarin dukiya mallakar Isuhu Muhammadu a iya danganta ta da abin da ake ce ma ‘'yan biyan mal'aki ne profit jamais. Abin banza ga banza shi ka tahiya. Shi wanga gida na Isuhu Muhammadu da ke a birnin Paris ba fa sunan shi aka.